To jama'a, salamu alaikum, ku saurara ku ji. Ana zargin 'yan uwan tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum da kuma ƙasar Faransa da wasu kaɗan daga cikin maciya amanar ƙasar Nijar da hannu dumu-dumu wajen tada zaune tsaye a cikin ƙasar Nijar. Tun ranar 26 ga watan Juli, lokacin da aka yi juyin mulki a Nijar, hukumomin da suka yi juyin mulki suke zargin ƙasar Faransa da kuma makarraban tsohon shugaban ƙasar Nijar da zargin cewa suna son su kama ƙasar Nijar tashin hankali. A farkon wannan watan na Fabrairu shekara ta 2024, jami'an tsaron ƙasar Nijar sun gano wasu mugayen makamai a Zandar Tasker, yankin da tsohon shugaban ƙasar Nijar ya fito, Mohamed Bazoum. Aka kama wasu mugayen makamai da wasu mutane. Ana nan kuma a yanzu again a Niamey, 22 ga wannan watan na Fabrairu, aka fito a gidan talabijin na ƙasa an kama wasu mugayen makamai waɗanda sojawan ƙasar Nijar ma ba sa da irin waɗannan makamai. Manya-manyan makamai ne na tada hankali, ga sanan kuna gani, da aka kama domin ana so a tada zaune tsaye a cikin ƙasar Nijar. A ranar 19 ga wannan watan ne aka shiga gadan-gadan wajen binciken waɗannan mugayen makamai, inda aka kama su a wata anguwa cikin ƙasar Nijar, babban birnin ƙasar ma na Niamey, wata anguwa da ake ce ma Francophonie. A nan ne aka kama waɗannan mugayen makamai da ake son a tada hankalin al'umman Nijar. Kar ku manta, a kwanakin baya an yi ƙoƙarin tsere da tsohon shugaban ƙasar Nijar cewa da Mohamed Bazoum, inda lokacin da aka kama shi ma an kama wasu bayanai da dama a cikin wannan lamarin. Sannan a lokacin farkon wannan watan da aka kama mugayen makamai a can Tasker, garin su tsohon shugaban ƙasar Nijar, akwai abubuwa da dama da aka kama na sirri wanda ake shirya ma makirci a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Ku duba wanda aka kama a nan Nijar, inda ga sanan duk inda ake so a yi atake a tada hankalin al'umman Nijar. Bugu da ƙari, kar ku manta jama'a, a kwanakin baya wannan mutumin ya fito a gidan talabijin inda yake ikirarin cewa su duk da an kore su daga cikin ƙasar Nijar, za su ci gaba da tada hankali a cikin wannan ƙasa ta Nijar, ma'ana ba za su bari Nijar a zauna lafiya ba. Kar ku manta, a lokacin da aka yi juyin mulki a Nijar, akwai wasu tawaga da suka gudu da makamai akan cewa sun buɗe tasu ƙungiya ta yadda duk za su yi sai sun dawo da wannan gwamnati a cikin ƙasar Nijar. Wai shin 'yan Nijar har yanzu ba za mu farka daga cikin baccin da muke ba, mu daina maganan cewa wai wane wane shine muke so ba, mu dawo mu yi magana akan ƙasar mu? Duniya ta tafi ta bar ƙasar mu Nijar. Duniya ana nan ana ta ci gaba, amma mu ne muke nan a baya. Duniya suna ta ci gaba, amma mu ne muka kasa kaiwa matakin da muke so mu kai. Yaushe ne za mu farka daga cikin wannan bacci da muke nan muna yi, 'yan Nijar?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwana Nigerian, barkanmu, muna lafiya. Ya lamura, ya hankuri, 'yan uwana Nigerian. 'Yan uwana Nigerian, ku ci gaba da addu'a, malumma ku ci gaba da alkunutu. Kun ga gaskiya na ta fara bayyana. Makamman da an ka hiddo jiya wani karce da aka ce ma Cangare wajen Francophonie. An hiddo makamai masu yawa, masu tari yawa, wanda Tura sun kai haɗin kai da 'yan Nijar domin a tarwatsa ƙasar Nijar, domin Nijar ta tarwace. Wanda wannan addu'o'in da kuke yi ne malumanmu da 'yan Nijar duka, addu'o'in da muke yi na muna roƙon Allah, Allah yake ta bayyana gaskiya. Don haka a ci gaba da addu'a, kuma yanzu na kokowa take. A ci gaba, Faransa tana iya biyar ƙasa fiye da shekara 40 idan ba mu ci gaba da addu'a ba. In kun ka diba kamar ƙasashe da dama wanda suka ci gaba, kuma sun ci gaba na ta hanyar noma. Don ku kiran da muke wa gwamnati mai daraja, kamar yadda muka ce Ibrahim Traore na Mali na Burkina ya yi, inda ya ce daga yau dipite bai da wani biya. Sannan kuma ya ce daga yanzu duk wani minista a rage mai kuɗi. Duk wani minista a rage mai kuɗi. Duk wani ma'aikaci mai ɗauka kuɗi masu yawa a rage mai kuɗi, saboda talaka suna nan suna neman abin da sun kaci. Akwai talakan da bai da abin da ya daka, akwai talakan da bai da abin da sai ya shinkafar da ya ci. Ga azumi nan na tunkaro mu, sai ka ishe minista guda na ɗaukar da miliyon shina ɗaukar su. Wani talaka na nan bai da abin da ya ci. Sannan kiran mawa gwamnati a gyara shari'a ta ƙasar Nijar. Gaskiya shari'a tana da ƙalubale sosai, ya kamata a gyara. Idan komi gaskiyarka baka iya sha da mai kuɗi.
Komi gaskiyarka, mai kuɗi ko ya ci abinka baka iya ja da shi, mai kuɗi ko ya cuce ka baka iya ja da shi, haka ma'ikanci ko ya cuce ka baka iya ja da shi, saboda shi na da iko, kai kuma kana talaka. Ya kamata shari'a a gyara ta. Yanzu a Nijar ne zaka zuwa inda procureur sai ya ce maka ka tai ka ɗauki aboka, wanda wani ma bai san abin da ake ce ma aboka ba. Talaka wanda a cikin ƙauye, wanda ga noma, bai san ma menene ake ce ma aboka ba, sai a ce ka tai ka ɗauki aboka. Idan ka ɗauki aboka, sai a tai ai ta yawo da shari'a. Shari'ar da ya kamata a ce ɗaya rana an bayyana ta, an bayyana gaskiya, ko cikin kwana 2, sai kai shekara 3, shekara 2 kana ta kai kawo, dan dai ka hwasa saboda baka da ƙarfi, ka hwasa ka ce ka bari shi kenan. Sai mai wancan shi mai kuɗi ba ruwa ne, ta kaiwa ma shi ya cuce ka, amma shi ba zai zo wannan wuri ba, abokan shi shi zai zo ya zo ya kare shi, kai kana nan kana ta wahala, yawan kai kawo. Yanzu wanda a cikin ƙauye an cuce shi, ya zaka gari babba, babban birni a ɗiba mai haƙƙi ne, sai a ce sai ka ɗauki aboka. Ta kaiwa daga inda zai tuho a zuwa wannan gari wurin a yi mai shari'a, yana kashe kusan shika 5 ko aka san haka. Yanzu sai a ce mai shari'a yanzu ku tai, an ɗaga ta sai wata rana, gobe ya komo, an ɗaga ta sai wata rana. Shi talaka na ta kaiwa ya sai da 'yar akuya tai ko ya sai da 'yar saniya tai, ya to domin a ɗiba mai haƙƙi ne, sai ai ta jan shari'a, shari'a har ta shekaru ana sha da ita, sai ka ishe mutum ya ce ya fasa buri da Allah kina ci bilis. Wannan shari'a tana son a gyara ta. Wallahi duk ta'addancin da kuka ga ana yi cikin ƙasashen mu na Afirka, rishin shari'a ba a gyara ta shi yasa, saboda wani yanzu wani ya cuce shi, ya gwadi kuɗi, an yi mai walakanci, to yana iya ɗaukar doka da hannun shi ya zo ya halaka wancan, ko kuma ya halaka, ya san inda zai ganye ya halaka shi. Wani bi shine ta'addancin da kuka ga ana yi, sai ka an ce mutum wani mai kuɗi an kashe shi, ko wani maikanci an kashe shi ta dalilin irin hakan gana. Amma idan shari'a tana gyari, wallahi komi zai ta daidai. Wannan kira ne nika ga shugaban ƙasa, shari'a ta ƙasar Nijar a gyara ta. Gaskiya shari'a, mashari'anta ta Nijar, tun daga hakimai da sarakuna duka corruption ya halaka su, cin hanci da rashawa ya halaka su, tun daga hakimai har a zaka ga sarakuna, duka shari'a haka take. Ka zo inda sarki ya biya ma buƙatarka, ai ma shari'a, sai mai kuɗi ya zo ya kira shi ya kai mai kuɗi kawai, sai a ce ma ta yi haka za, ta yi haka za, shari'a haka bari, an cuce ka, an sama baƙin ciki cikin zuciyarka. To shine yake sa mutane na ta'addanci. Ubangiji Allah subhanahu ta'ala, Allah ya sa gwamnati ya ji kukanmu. Wannan ya kamata gwamnati ya yi aiki da wannan, domin shari'a idan tana gyare to ƙasa ta gyaru, idan shari'a ta lalace kuma ƙasa ta lalace. Ku watsa wannan bidiyo ya taimaka maximum ko ta ina domin a ji kukanmu. Ina muna fata alheri 'yan uwana baki.